Banda mace babu halittar da Ubangiji Ta'ala ya tanada ma irin wannan gatar. Amma an kai yau mata da dama suna buƙatar su zubar ma kansu wannan kima. Mace ce kadai aka yi doka ba a yadda ba wani namiji ya taba kanta sai ya biya, ya shafi jikinta sai ya biya. To amma yau ga mata akan tituna. Wani malami na cewa akuyar gidan wani ta fi daraja da kima sama da yarsa, domin yau inda akuyarsa za ta fito ƙofar gida, wani mutum haka kawai ya zo ya kama ya shashafa wannan akuyan, makwabta da sun leka sun gaba mai akuyar ba ne, kuma tun sun mai akuyan makwabcinsu ne, nan take za su kama shi, sai sun kama barawo, sun ɗauki matakin kare dukiyar. Amma inda zai fito da 'yar wannan mutumin ƙofar gida ya shashafa ta, sai ya gama duk abin da zai ya ɗauke ta a mota ma ya tafi da ita, babu wani makwabci da zai ce 'yarka mun ga kaza. Da haka akuyar gidan wani ta fi 'yarsa yau mutunci. Suna buƙatar tsare al'aurar mace. An hana wa maza su kalle ta saboda kimarta, sai sun biya. Amma haka kawai arha sai ka ga suna akan tituna, ga suna a kafafen watsa labaru, ga suna a talabijin, ga sunan arha kawai ana nuna tsiraicinsu saboda rashin sanin mutunci. Kuma har ya musulma tana sha'awar ita ma ta zama irin waɗancan. Yau ka tafi manya-manyan jami'o'i da muke da su a nan arewacin Najeriya, sai ka yi tamanin jami'o'i ne a kudancin Najeriya, saboda tsabar shiga na fitsara da ake yi. Kuma kashi 70 cikin 100 masu wannan shigan 'ya'yanmu ne, 'ya'yanmu ne, su ma har sun koyi haka. Ya kamata musulmi su gyara. Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihim. Ubangiji Ta'ala ya ce a gaya wa mata mu'minai su tsare idanuwansu daga barin kallon mazajen da ba su halatta ba, wa yahfazna furujahun, su tsare farjojinsu daga waɗanda ba su halatta a gare su ba.